Siffa ne kamar a ƙa'ida ta balaga, kamar ana jawo hankalinka, an ce wa idh yarfa'u, a yayin da yake ɗaukaka, an kawo shi da fi'ili mudari'i, wanda kuma abin an riga an yi shi ya wuce. Hikimar haka saboda ka ji kamar yanzu ake yi, ka ji kamar cewa ga ka ɗakin Ka'aba, ga nan ma annabawan a lokacin da suke aza harsashen ginin. Wannan zai ƙara ma ƙarfin gwiwa, zai ƙara ma tsoron Allah subhanahu wataala, zai ƙara maka girma da martaban ɗakin Allah subhanahu wataala. To a lokaci guda suka ce Allah ya sanya su su zamto cikin masu miƙa ma Allah wuya, da su da zuriyarsu, su zamanto a cikin zuriyarsu a samu wata al'umma. Abin yasa suka ce wata al'umma, ba su ce duka ba, saboda Allah ya ce la yanalu ahdi zalimina. Sun yi roƙo, Annabi Ibrahim ya yi roƙo cewa a sa zuriyarsa su zamanto a irin tafarkinsa duka. Allah ya ce a'a, ba za a rasa azzalumi a ciki ba, kuma Allah baya ba da annabtaka ma azzalumi. Don haka a nan ya suka ce wata daga cikin al'umma, min zurriyatina, wasu daga cikin al'ummai, al'ummarsa. Wa adina manasikana wa tub alaina, ka kuma nuna mana wajajen ibadanmu na aikin haji da umra. Bayan haka ba za a rasa kuskure ba, to ya Allah ka karɓi tubanmu, innaka antat tawwabur rahim, lallai kai mai yawan karɓan tuba ne kuma mai yawan rahama ne. Wayannan kalmomi guda biyu sun zo a siga na mubalagha, bi ma'ana tawwab ala wazn fa'al, sa'annan rahim ala wazn fa'il. To duk wannan suna ne zuwa ga kaiwa makura, bi ma'ana Allah ya kai makura ta wajen karɓan tuba, ta wajen rahama da yafiya. Don haka ba laifin da za ka yi ma Allah subhanahu wataala ka ɗaga hannu ka roƙe shi bai gafarta maka ba. Allah ya ci gaba da cewa rabbana wab'ath fihim rasulan. Wannan dai har yanzu ci gaba da addu'an da waɗannan bayin Allah guda biyu suke yi ne, Annabi Ibrahim alaihi salam da Annabi Ismail alaihi salam. Yake cewa rabbana wab'ath fihim rasulan, ya Ubangijinmu ka tayar ka aiko a cikinsu wani manzo, minhum, kuma ya zamanto manzon daga cikinsu yake, yatlu alaihim ayatika, da zai dinga karanto musu ayoyinka, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, ya kuma dinga karanta musu, yana sanar da su alkitaba, ayoyin alqur'ani, wal hikma, da hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zallan Qur'ani aka ce karantar da al'umma ba, bal har da hadisansa aka ce karantar da al'umma, kuma dukan su wahayaini ne daga Allah subhanahu wataala. Wa yuzakkihim, a lokacin da yake karanta musu ayoyin alqur'ani yake kuma sanar da su fassaran ayoyin da kuma hadisansa, wa yuzakkihim, kuma yana ba su tarbiyya da za su zamto su samu tsarki daga abubuwa na shirka da abubuwa na bid'a da abubuwa na mukhalafat. Yana ba su tarbiyya a lokaci guda, yana tarbiyyantar da su zamanto mutane masu tarbiyya. Shine wa yuzakkihim, ya tsarkake su, ai ya daura su a tafarki na tarbiyyan da za su samu tsarki daga zunubansu. Innaka antal azizul Hakim, lallai kai Ubangiji Allah al-aziz mabuwayi ne, ma'ana ba abin da yafi ƙarfin Allah subhanahu wataala. Al-hakim, sa'annan mai hikima ne, komai zai ajiye shi a gurbin da ya dace da shi. Allah bai taɓa kuskure ba, ba kuma zai yi kuskure ba. Duk abin da Allah ya ajiye da ka samu ya dace da mazauninsa ne. Wannan duka addu'o'i ne na Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, mahaifi da ɗa kenan. Allah ta'ala ya ƙara musu aminci. Bismillah ar.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Jazakumullahu khairan. Wannan Allah yana nuna wauta ne ga duk wanda ya kama wani tafarki wanda ba na Annabi Ibrahim alaihi salam ba. Allah ke cewa mai yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa. Wa man yarghabu, ba wanda zai kyamaci, an millati Ibrahim, tafarkin Annabi Ibrahim na tauhidi da aqida da ta Allah subhanahu wataala, illa man safiha nafsahu, sai dai wanda ya wautar da kansa kawai, sai wanda ya zama wawa. Duk wanda kaga ya kyamaci tafarkin Annabi Ibrahim ta wajen bautan Allah subhanahu wataala da kaɗe tashi, to wannan wawa ne, inji Allah subhanahu wataala. Wal qad istafainahu fid dunya, Allah ya ce mun riga mun zaɓe shi a duniya. Annabi Ibrahim Allah ya riga ya zaɓe shi, zaɓin Allah ne. Kaga zaɓin Allah babu kuskure a ciki. Shi yasa ya zamanto annabi, ya zamanto manzo, ka iya cewa ma ya zamanto kakan annabawa ta ɓangaren aƙida da tauhidi, saboda zaɓin Allah ne subhanahu wataala. Allah ya ce wa innahu fil akhirati lamina salihin, kuma shi ɗin nan dai Annabi Ibrahim a ranar lahira yana daga cikin salihan bayi. Allah shi ya bashi tsarkaka, ya ce salihin bawa ne. Duk wanda zai ce kai salihi ne in ba Allah ba ne, sai dai ya ma fata, amma ba wai ya zamanto qat'an cewa wai kai salihi ba ne. Sai dai amma kyakkyawan zato da tsammani na cewa kana aikata ababe wanda suke na cewa kai salihi ne. Amma game da Annabi Ibrahim, shi salihi ne saboda faɗin Allah ne subhanahu wataala. Kalmar raghiba, wa may yarghabu, kalma ɗaya ce amma takan zo da mabambantan ma'ana. Daga iya cewa raghiba fi shay'i da kuma raghiba an shay'i. Kaga dai duk kalmar raghiba kai amfani da su, kuma akwai ashayu ashayu a ciki. Me bambancin jumlan farko da ta biyu? Fi da ala. Duk lokacin da ko addu'a ce kaji an ce da'autu alaihi, aw wancan anni, raghiba fi shay'i, raghiba an, ko duk lokacin da kaji an ce fi kaza, to yana kwadayi kenan. Raghiba fi shay'i, yayi kwadayin wani abu. Amma an kace raghiba ani shay'i, ya kyamaci wani abu. Kaga duk kalma guda ce. To a nan gudun wa may yarghabu an, ba fi ba. In fi ne abun so ne, amma an, duk wanda ya kyamaci millata Ibrahim, tafarkin Annabi Ibrahim, tafarkin tauhidi da aqida, to Allah ya ce ya bautar da kansa, ya mai da kansa lusari wanda bai san abin da yake yi ba. Allah ya ce ai Annabi Ibrahim ɗin nan mu muka zaɓe shi a duniya, ya zamanto zaɓin Allah ne daga cikin manzanni, kuma Allah shi ya halicci ruhinsa da gangan jikinsa, ya san sun dace da a bashi manzantaka, shi yasa aka bashi. To Allah subhanahu wataala ya sake cewa idh qala lahu rabbuhu aslim, a lokacin da ubangijinsa, ubangijin Annabi Ibrahim, ya ce masa ka miƙa wuya mana zuwa ga Allah. Qala aslamtu li rabbil alamin, nan take ya ce na miƙa wuya ga ubangijin talikai. Haka ake so in dai shari'a ta zo aka ce miƙa wuya zuwa ga shari'a, ka ce na miƙa wuya. Kuma haka maganar muminai take a duk lokacin da shari'a ta zo musu, kalmar gaskiya ta zo, kawai za su ce mun ji mun bi. To abin da Annabi Ibrahim ya yi faru da shi kenan.
كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
Da haka maganar muminai kenan. Haka kuma Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar game da Annabi Ibrahim cewa idh qala lahu rabbuhu aslim, yayin da ubangijinsa ya ce masa mi kauya zuwa ga Ubangijinka, kai imani da shi, ka kaɗe tashi. Qala aslamtu li rabbil alamin, sai ya ce na miƙa wuya ga ubangijin talikai, shine Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allah astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun.
Allah ya ce wa wassa biha Ibrahimu banihi. Wannan kalma ta miƙa wuya zuwa ga Allah, sai Annabi Ibrahim yayi wasiyyata ma 'ya'yansa. Abinda ake so kenan, ka kira 'ya'yanka ka musu wasiyya da su miƙa wuya zuwa ga Allah, su kaɗe ta Allah, kada su yi ma Allah abokin tarayya. Domin da zaran mutum ya waye gari yana shirka ma Allah, to daga nan kuma dabba ma ta fi shi a wajen Allah subhanahu wata'ala. Saboda dabba ba za ka yi ta wuta ba, amma shi za ka yi shi wuta. Shi yasa na ji maganan wani wanda yake so ya yi ma Allah abokin tarayya bisa shubuha. Ina ganin ko yana raddi ma Malam Jamilu ne, wai akan maganan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da yake cewa, wai tana maganan ne ma cewa hakkin Allah subhanahu wata'ala da na manzon Allah mutalazima ne, lazimai ne, sun lizimci juna. Sai yake cewa wai ya koma ya je ya martani ma malamin su kuma annabin su. Shi yanzu ya fahimci cewa akan me ake nuna cewa hakkin Allah da na manzon Allah, kamar da shi Ibn Taymiyyah ya faɗa, akan me ba ne. Shi yasa fahimtar karatu daban, karatu kuma daban. Da ba dun wannan ba, da ba zai je wannan jahilcin ba. Ba zai je wannan jahilcin ba. Wanda yake zo yake muku martani akan cewa kuna shirka ma Allah, kuma shine dai zo ya ce annabi ma abokin tarayyan Allah ne, hankali zai kama? Kaga ba fahimci karatun ba ne. Dan haka hakkin Allah da na annabi sallallahu alaihi wasallama suna lizimtan juna a ɓangare biyu. Ɓangaren farko ta ɓangaren ƙima, ta ɓangaren matsayi, sa'annan ɓangare na biyu ta ɓangaren biyayya. Yanda zaka kimanta hakkin Allah, haka zaka kimanta hakkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba wai dan ka ce dukkan su ɗaya suke ba. Kuma wannan hankali ma bai saba ma hankali ba. Bayan da za a yi ka ce ina girmama uban nan, ina kuma girmama ɗan nan, kuma ka ce da ɗa da uban wai duka matsayinsu ɗaya ne a wajenka. To in halittu ma kenan matsayinsu ba ɗaya ba, ina kuma ga Allah da mahalicci, ai mahalicci da kuma abin halitta. Haka ta wajen alfarma, yanda ba za ka zagi Allah ba, haka ba za ka ba alamun ce maka zagi annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Hurma kenan. At-ta'a wa man yuti'ir rasul faqad ata'a Allah. Wanda ya da'a ma annabi yayi ma Allah da'a ne, ta ɓangaren biyayya kenan, amma ba ta ɓangaren ubudiyya ba. Ta ɓangaren bauta fa, wanda ya bauta ma annabi mushriki ne, ya bar addinin musulunci. Hatta annabin an ce in ya bauta ma wani tare da Allah ya bar addini, ina kuma ga shi annabi, ina kuma ga wanda ya bauta ma annabi.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك، لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa hakika mun yi wahayi gare ka da wanda ma suka zo gabaninka. Wahayin shine la in ashrakta, da za ka yi ma Allah shirka, abokin tarayya, la yahbatanna amaluk, da aikin ka duk sun lalace, wala takunanna min al-khasirin, kuma ya kasance daga cikin asarar. Allah ne fa yake ga ma annabi haka sallallahu alaihi wasallam, cewa in kai ma Allah abokin tarayya, da kai da sauran annabawa kuka yi ma Allah shirka, aikin ku zai ɓaci kuma za ku kasance cikin asarar. Allah ya ce eh, Allah ne kaɗai zaka bauta masa da kuma kasance daga cikin masu masa godiya bisa ni'imar musulunci da sunna. Amma wani yaro yazo yake hauka, shi yasa dole mu tashi mu yi karatu. In ba haka ba, waɗannan da irin shubuhohin su yanzu yazo ya kawo maka wannan, sai ka rasa me da aka ce. To gashi nan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi ya faɗa. In ya kawo maka me zaka ci? Shi yasa Imam Shafi'i ya wata magana mai tsada, yake cewa talabul ilmi ko kuma al-ilmu afdalu min as-salati an-nafila. Yake cewa neman ilimi yafi sallar nafila wallahi falala. Ka je ka nemi ilimi yafi ka tsaka ta sallar nafila.
Wanda gan shi abid ne kawai, sallah sallah, ko da yaushe yana ta sallah, amma da ka zaunar da shi ya maka bayani game da hukunce-hukuncen sallah, to da ba zai bambanta daga wanda irji fa salli fa innaka lam tusalli ba, ko ma kai sallah ba sallah kai ba, saboda bai san komai a cikin hukunce-hukuncen sallah ba. Malamai suke cewa sallah tana da hukunce-hukunce akalla ba su gaza 10,000 ba. 10,000, dubu nawa ka sani? Kai 100 nawa ka sani a cikin hukunce-hukuncen? Kai da ko 500 baka sani ba, kuma ka zo ka ce za ka zo kana ƙoƙarin nuna cewa wai a bauta ma Allah, wai a'a, shi ma ga wani ya ce a bauta ma Allah. Ko kuma aka zo aka yi magana ta ilimi, sai ka samu wani bisa jahilcinsa sai zo ya fara wasu surutayya, wani ma har da ƙazafi zai zo maka a lokacin da aka yi magana ta ilimi. Ina ce magana ta ilimi fa shine a buɗe littafi ba a karanta. In an buɗe littafi an karanta, to kai ma abin da ake so buɗe littafi ka karanta. Haka yasa a nan Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana cewa Annabi Ibrahim wasiya yayi. In an ce tausiya, kalmar tausiya shine ka nusantar da wani akan wani abu mai amfani, nusantarwa zuwa ga wani abu muhimmi mai amfani. Ko Allah subhanahu wataala yayi wasiya, Annabi sallama yayi wasiya, bi ma'ana sun nusantar zuwa ga wani muhimmin abu mai amfani. To nan ma Annabi Ibrahim lokacin da Allah ya ce masa miƙa wuya, bayan ya miƙa wuya ma ubangijin talikai, sai kuma wa wasa biha Ibrahimu, nan take Annabi Ibrahim sai wasiya banihi ma 'ya'yansa, wa Yaqubu, haka Annabi Yaqub shi ma yayi wasiya ma 'ya'yansa, kowannensu ya ce ya baniya, ya ku 'ya'yana, inna Allah astafa lakum ad-dina, lalle Allah ya zabar muku addini. Bi ma'ana ba a yadda ka zaba ba. Duk wani wanda zaka ga ya zabo wani abu ya ce shi zai yi da karan kansa, to wannan abun an mayar masa, bisa ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam guda biyu, riwayar Aisha. Na farko, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad, da kuma man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Hadisai ne guda biyu wanda suke da bambanci dan kaɗan. Man ahdatha shine ka kirkiro abun da kanka, ka kirkiro. To idan ka kirkiro, fa huwa raddun, an miyar maka. Man amila, ko kuma wani ya kirkiro maka, kai ka zo ka hau kai, kuma abun ba musulunci ba ne, kuma a ce za a samu lada a kai, to in kai aikin banza kai, an miyar maka. Kaga wanda ya ce wato ai ba shi kirkiro ba. To in ba ka kirkiro, to me yasa kai aiki da shi? Matukar da ka zo ka ce abin za a samu lada, kawai matsalar ita ce ya zamanto cewa Allah ya maka fatahi ka iya fahimtar karatu, shine kawai an Allah ya maka buɗi, ba wai kawai kai tsallan karatun ba. Kamar yanzu tsohon da ya mutun nan, in an zo ana batun bid'a bid'a, cewa yake fanka ma bid'a ne. Kaga yanzu inda a ce tsoho ya fahimci me ake nufi da bid'a, ba zai zo ya ce fanka bid'a ba. Saboda me? Saboda abin da duk ka riƙe shi ko da a matsayin wasila, matuƙar baka me da shi wannan abun shi ibada ba ne, bayan da za ce maka kai bid'a. Ya an sa fanka masallaci dan sha iska ma, amma in ba fanka shikenan sallah ba za ta yi ba. Ko kuma a ce sallan da aka yi da fanka ladanta ta fi sallan da ba yi da fanka ba. Kaga nan bid'a za ta shigo. Aka fahimtar karatu daban, yin karatu daban. A nan lallai Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana waɗannan annabawa guda biyu, Annabi Ibrahim da Annabi Yaqub alaihi salam, suna gaya musu ma ƴaƴansu cewa Allah fa ya riga ya zaɓar muku addini. Wani addini kenan? Addinin musulunci. Wa may yabtaghi ghayra al-islam dinan
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
A gani, falan yuqbala minhu, ba za a karɓa ba, kuma huwa fil akhirati min al khasirina, ran lahira kuma yana ga cikin asararu. Dan haka zaɓen Allah shine addinin musulunci. To abin da suka yi wasiya ma 'ya'yansu kenan. Mutum nawa ne suka yi wasiya ma 'ya'yansu da cewa addinin musulunci nake so ku yi, kamar yadda Annabi Ibrahim da Annabi Yaqub suka faɗa, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku yadda ku sake ku mutu face kuna musulmai, face kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kada ka yadda ka mutu face sai kana cikin masu miƙa wuya, kana musulmai, kana cikin musulmai wanda suka yi imani da kaɗaituwan Allah subhanahu wataala, cewa shi kaɗai ne abin bauta. Duk wanda ya bauta ma wani koma bayan Allah sunansa mushriki, kuma yana daga cikin asararru dan gobe kiyama. Haka dole mu yi taka tsantsan, mu san ba mu da abin da ya kamata mu bashi tsaro kamar tauhidin mu da aqidan mu. Duk abin da zaka bashi tsaro aikin banza kai, matakar ka bar tauhidin ka tsirara tsirara, ta yanda wani zai iya zuwa ya kalla ya cusa maka wani abu a ciki. Dole sai ka ba da security ma aqidarka, ya zamto cewa ka san ma waye Allah, ka san abun bauta, Allah shine abun bauta. Kuma duk abin da Allah subhanahu wataala yake faɗa gaskiya ne, babu ƙarya ciki. Sai kai su rinka maka wani ta'awili. Wata in kai imani da Allah, ta'awilin nan duk aikin banza ne, ba za ka taɓa ɗaukan su ba. Ha to ya daidaita akan al'arshi kenan ma yana da buƙatuwa zuwa ga guri. Ba gaya maka Allah baya da buƙatuwa zuwa guri, amma tun da shi ya ce ya daidaita, ina ruwanka? Ba abin da ya shafe ka. Yau da akan kai daidaita sai ka ce to akan kai daidaita. A'a, ya daidaita akan al'arshi. Ba wai kuma dan wai a'a wai in bai daidaita akan al'arshi ba, a'a wai yanzu ba zai kasance a matsayin Allah ba. A'a, ai akwai lokacin da ai al'arshin shi ba halitta ba ne. Kenan akwai lokacin da bashi baya nan. Ko ba haka ba ne? Annabi sallama ya gaya mana ga suna a cikin kutub na aqida, kafin Allah subhanahu wataala halicci al'arshi yana nan akan abin da yake kaman gajimare kafin ma halicci al'arshi, wanda samansa iska, ƙasansa iska. Allah ya daidaita akan abinsa haka, kuma daga baya zuwa halicci al'arshi. To kenan inda a ce maka matsala ce, da ya samu matsalar inda a lokacin da babu al'arshin. Aqida aba ce mai muhimmanci da ba za ka bari a yi maka wasa da ita ba, kuma kada ka bari don bisa jahilci da sakaci a je a sama gaba da wani wanda kai ka san cewa yana ka aqida, saɓaninka da shi na furu'a halama ya ma fi ka gaskiya, yanzu ka ce za ka yi gaba da shi, za ka je ka mutu aikin banza jahili. Wanda aka fito ka yi fito na fito da shi shine wanda ka samu matsala da shi akan aqida. Ma ba ka ba, tun zamanin sahabbai ba saɓani ne. Tun zamanin sahabbai sallama akwai saɓani. Haka aqidan nan ita ce abun abar farko. Shi yasa Annabi Ibrahim da Annabi Yaqub suka yi wasiya ma 'ya'yansu cewa lallai fa ku fai riko da wannan aqida, kada fa ku sake ku mutu face kuna miƙa wuya ma Allah subhanahu masu miƙa wuya ma Allah subhanahu wataala. Allah ya sa mu mutu muna musulmi. Bismillah.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Ci gaba.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا، قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
Jazakumullahu khairan. Wannan ayoyi suna magana kan ruguza da'awar Yahudawa cewa su suke kan addinin Annabi Ibrahim da Annabi Yaqub. Allah ya ƙaryata su, ya ce ba haka ba ne. Allah yake cewa am kuntum shuhada'a, ko kun kasance shaidu ne, ko kun kasance a halacce, idh hadara Yaqub al-maut, a lokacin da Annabi Yaqub alamomin mutuwa suka zo masa. Domin in mutuwa ta zo, mutum ba zai samu dama ya yi ta irin waɗannan maganganu ba. Babban abin da yake gabansa a lokacin ƙoƙarin shiri ne zuwa ga gamuwa da Ubangijinsa mahalicci. Sai wanda Allah ya datar da su za su yi kalmar shahada, wanda kuma ba su dace ba za su faɗi wani abu saɓanin haka, ƙara min minti 4, 5, ko kuma a'a, waye ne ni ba ma iya waƙan diwanin ba, irin wannan su ne wanda ba su dace ba. Duk wanda ya cika da wannan bai dace ba, amma wanda ya dace kaɗai shine wanda ya furta kalmar shahada, sai kuma wanda ya mutu akan musulunci ko bai furta kalmar shahada ba, bai yi ma Allah shirka ba, to wannan ma ya dace. Mutuwa da kalmar shahada wata falala ce, ƙari ne, amma asalin rabo shine ka mutu musulmi. Allah ya sa mutu musulmai. Allah ya ce ko kuna nan ne lokacin da alamomin mutuwa suka zo ma Annabi Yaqub? Akan iya gane alamun mutuwa da yawa, wasu suna zuwa za su gane cewa wannan alamun mutuwa sun zo masa. Akwai su cikin sahabbai, an samu wasu wanda da suka ji alamun mutuwa sai suka yi har ma suke ba da labari. Amma dama in mutuwa ta zo kam sai tafiya. Ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa lokacin da na ji alamun mutuwa sai na ji numfashi ma ina yi ne kamar ta bakin allura. Yace duk numfashi na kawai sun takure sun koma kamar na fita ne ta bakin allura. Kwatanta lokacin da mura ta kama ka ya zamto numfashi kawai ta baki kake yi. Kaga faɗin bakin ka ya fi ƙarfin ramin allura, amma wani irin kunci kake samu da yawa. Allah ya ce ko kuna halacce ne idh hadara Yaqub al-maut, a lokacin da mutuwa ta zo ma Annabi Yaqub, idh qala li banihi, lokacin da yake ce ma ƴaƴansa, ma ta'buduna min ba'di, me za ku bautawa bayana, bayan mutuwata mawa za ku bautawa? Qalu na'budu ilahaka, suka ce za mu bautawa Allahnka ne, abin bautanka, mahaliccinka, wa ilaha aba'ika, sa'annan kuma Allahn iyayenka, abin bautan iyayenka, su ne Ibrahima, Annabi Ibrahim, wa Isma'ila, da Annabi Isma'il, wa Ishaqa, da Annabi Ishaq, ilahan wahidan, kuma abin bauta guda ɗaya tilo kadai shine Allah subhanahu wataala.
Wa nahnu lahu muslimuna, kuma gare shi muka miƙa wuya ko za mu miƙa wuya. Kaga wannan bayan ya gaya musu su miƙa wuya a baya, yanzu ya tambaye su, to bayan mutuwa ta koma wa da ku bauta? Haka yana da kyau a samu muraƙaba, muraƙabarka a wajen ƴaƴanka, bi ma'ana ƴaƴanka a kullun suna ji kamar kana gangan su ta ɓangaren aƙidar su, ka san a wace aƙida suke, kada su mutu suna mushrikai kafirai, har sai in Allah ne ya rubuta musu haka, ba wai bisa sakacinka ba. Anan Annabi Yaqub da yake tattaunawa da ƴaƴansa suka ce za su bauta ma Allah iyayensa, amma sai suka kawo wajen annaba guda uku. Waye baban Annabi Yaqub ne? Na? Annabi Ishaq. Kaga asalin baba dai Annabi Ishaq ne, amma sai aka kawo Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim a matsayin me din Annabi Yaqub yake? Kaka, yana matsayin kakansa ne. Annabi Ismail a matsayin me yake na Annabi Yaqub? Na? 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 Baffa, Jamil, yana mazaunin baffa. Saboda ai shi dan uwan Annabi Ishaq ne. Ba haka ba ne? Yawa, dan uwan Annabi Ishaq ne. Ya da kani suke. Kaga yi kani ko yayan babanka me ɗinka? Baffa ne. Don haka a nan an shigo da su ne ga baki ɗaya saboda rinjaye. Ai kusan dukansu iyaye ne. Baffanka ma mahaifinka ne, kakanka ma mahaifinka ne. Yawa. Shi yasa ya ce za mu bauta ma annabi abin nan din annabi iyayenka Annabi Ibrahima, Annabi Isma'il, Annabi Ishaq. Allah ya ce tilka ummatun qad khalat, waɗancan fa wasu al'ummai da su riga sun shuɗe sun wuce, su Annabi Ibrahim din da annabi wa Isma'il da annabi wa Ishaq. An fahimta? Yawa, sun riga sun shuɗe. Hikimar kawo haka, mu zo mu je za mu samu a gaba. Tilka ummatun qad khalat, Allah ya ce waɗannan al'ummai da sun riga sun shuɗe, laha ma kasabat, abin da suka aikata na tare da su, walakum ma kasabtum, kuma abin da kuka aikata na tare da ku. Matsayin wane kakanka ne ko babanka ne ba shi ne sa ka sha a gaban Allah ba. Abinda yayi nasa ne, abin da kai naka ne. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, kuma ba za a tambaye ku game da abin da su kasance suka aikata ba ko suke aikatawa ba. Duk wanda kaga yayi abu makansa yayi, in na alkhairi ne makansa ne, in na sharri ne makansa ne, saboda Allah baya zalunci, ba zai ɗauko laifin wani ya daura ma wani ba. Allah baya haka.
وزر أخرى.
Allah ya ce laifin wata rai ba ta hawan laifin kai da babban nan ba ta hawan wata rai.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Iya abin da mutum zai samu shine kawai abin da ya aikata.
وأن سعيه سوف يرى.
Za kuma a nuna masa duk abin da ya aikata a filin kiyama, yadda ka san screen kana kallo inda kai tattaki ka je ɗin nan, duk za a nuna maka abin da kai nan duk kan.
يجزاه الجزاء الأوفى.
Sai a mai kyakkyawan sakamako, kuma sakamako cikakken sakamako wanda ba zalunci. Idan yayi zalunci a bashi irin sakamakon zalunci, idan ya kyautata a bashi sakamakon kyautatawa. Allah ya sa mu yi kyakkyawa. Allah yake cewa wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu. Sai Yahudawa suke cewa da Nasara suke cewa ku zama Yahudawa, ba Yahudi ce ka zama ba Yahudi, ba Nasare ce ka zama ba Nasare, tahtadu, wai za ku shiryu. In dai baka zama ba Yahudi ba, kai ba shirye ba ne. In baka zama ba Nasare ba, kai ba shirye ba ne. Qul, Allah ya ce ka ce musu, bal ina millata Ibrahim hanifan, ashiriyan tana millata Ibrahim ne, tana tafarkin Annabi Ibrahim ne. Kuma tafarkin Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya kasance hanifan, wanda yake hanya dodar da ta kauce daga barin ta bauɗi daga duk wasu ƙananan hanyoyi na bid'a da shirka.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
Da haka bai kasance daga cikin mushrikai ba, ya hau hanya ce miƙaƙƙiya Annabi Ibrahim. Wannan taskiya ce daga Allah subhanahu wataala. Allah ya ce wa qalu, he suka ce kunu hudan, ku zama Yahudawa, aw nasara, ko ku zamanto nasara, tahtadu, za ku shiryu. Qul, ka ce musu, bal, ina, shiriya ita ce bin millata Ibrahima, tafarkin Annabi Ibrahim, hanifan, wanda ya hau miƙaƙƙiyar hanya da ta kauce daga barin duk wata shirka. Wa ma kana minal mushrikina, kuma lalle bai kasance daga cikin mushrikai ba. Shirka bala'i ne, duk abin da zai sa kai shirka ka guje shi. Qulu amanna billah, Allah ya ce ma musulmai ku ce mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da abin da aka saukar mana na alqur'ani kenan, wa ma unzila ila Ibrahima, da abin da aka saukar ma Annabi Ibrahim. Me aka saukar ma Annabi Ibrahim? Wasu takaddu, suhuf Ibrahim. Wa Isma'ila, da annabi Isma'il. Annabi Isma'il fa me aka saukar masa? Ba mu sani ba. Na yawwa, ba mu san shi ba. Wa Ishaqa, da Annabi Ishaq, shi ma ba mu sani ba. Wa Yaquba, da annabi Yaqub, shi ma ba mu san me aka saukar masa ba. Wal asbaq, da kuma jikoki, su ne wasu suka ce 'ya'yan annabi Yaqub din, su ma duk ba mu san abin da aka ba su ba in annaba sun zo a cikin su. Wa ma utiya Musa wa Isa, da ma duk abin da aka ba mu Annabi Musa da annabi Isa, su kan mun sani ko, Annabi Musa at-Taura, annabi Isa fa Injila, duk mun yi imani. Wa ma utiya an-nabiyuna min rabbihim, da ma abin da aka ba ma annabawan nan daga ubangijinsu, annabawan nan ko mun san su ko ba mu san su ba. Wannan fa adalcin musulunci kenan. Amma ka samu wani kafiri ya zo ya zagi annabinmu, wanda babu wani musulmi da ya taɓa zagin annabinsu. Mu bal in ka zagi annabinsu ma daidai yake da ka zagi annabinmu, ka zama kafiri. Ko ba haka ba ne? Saboda annabawan duka mun yi imani su, kuma ba za mu ware kowa daga cikinsu ba. Amma wannan kafiri ya zo ya zagi annabinmu, shiru kake ji, ba wani mataki na fili da aka ɗauka a kansa, wanda kuma hakki ne akan su shugabanni su tsare addini na mutane. Kamar yadda in mu ma aka samu wani ya zagi annabinsu, ai ma ba za mu bar shi ba. To su ma ya kamata in zagi annabi kada a bar shi, sai adalci a kama shi, sai a zo sai a masa hukunci. Wannan zai hana wanda suke da sha'awan zagin annabinmu, domin ka zagi annabinmu kusan ba wani abin da ka rage mana, ba wani abin da ka rage mana. Inda za ka zagi iyayenmu gabaki ɗayansu ba zai ɓata mana rai ba kamar a ce ka zagi annabinmu, domin annabinmu shine mu, shine iyayenmu. Haka akwai abin da yake kauri na mai duba abin ɗin ne, ko sun kawo wuta ne? Yawa, ɗan duba yan abu na akwai abin da ke kauri. Don haka duk mun yi imani da abin da aka saukar ma waɗannan annabawa min rabbihim, daga ubangijinsu, la nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma rarrabe, ba ma bambance ɗaya daga cikinsu, duk mun yi imani da su. Amana rasulu kenan, ba ma bambance ko ɗaya daga cikinsu, dukkansu mun yi imani da su. Wa nahnu lahu muslimuna, kuma gare shi, shi ubangijin nan muke miƙa wuya, mun amince, mun sakankance, mun yi imani cewa shine kaɗai abin bautanmu, da kuma dukkan abin da aka saukar ma waɗancan annabawa, wanda yake nuna maka cewa addinin musulunci shine mafi adalcin addini daga cikin addini gabaki ɗaya. Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi, Allah ya ce in har suka yi imani su Yahuda da Nasaran nan da kwatankwacin abin da kuka yi imani bihi da shi, faqad ihtadaw, hakika sun shiryu. Duk wanda ya yi imani da Qur'ani da hadisi shirye ne, ya shiryu. Wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq, amma da zaran sun juya baya to suna cikin me? Suna cikin shiqaq, saɓani, suna cikin rarrabuwa. Ba wanda zai saba ma hukunci da Alqur'ani da sunna face sai an samu saɓani da rarrabuwa.
Sai an samu saɓani da rarrabuwa. Fasayakfikahumullah, Allah ya ce da sannu Allah zai isan maka daga sharrin su. Malaman balaga suke cewa akwai bambancin a ce fasayakfika da kuma fasaufa yabin da yakfika. In an kawo saufa, abin zai ɗau lokaci kenan, amma sinun kaɗai abin ba zai jima ba, nan take ba za a jima ba Allah zai isan maka daga sharrin su. Fasayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Kuma lalle Allah mai ji ne kuma masani ne. Ji irin jin da yanda yake jin abu a nesa haka yake a kusa. Tazara baya tasiri cikin jin Allah subhanahu wataala, amma duk wata halitta tazara yana da tasiri cikin jinta. Abinda zan ji a masallacin nan ba daidai ba ne da abin da zan ji a can bakin hanya, ko ba haka ba ne? To da ni da kai da kowa ma haka ne, akwai wannan tasiri na tazara, amma banda Allah. Kuma alim shine masani, ba abin da Allah bai sani ba. Kai kuma duk yanda kake akwai abin da baka sani ba, ko kai waye akwai abin da baka san shi ba. To kai makanka adalci, abin da baka san shi ba ka ja baki kai shiru. Ba wanda zai tambaye ka akan abin da baka san shi ba, me yasa baka yi magana akai ba? Kawai ka ja a'a kaza kaza, in kaga baka san shi ba ja baki kai shiru. Wanda zai ce maka baka yi magana ba, eh zai ta faɗa, baka sani ba ne. Haka aka tambaye Imam Malik wajen tambaye kusan 10, ya ce duk bai san su ba. Ba abun kunya ba ne kana limamin Madina a ce baka, ya ce ka je kasuwa ka ce ka tambayi wane ya ce maka bai sani ba. La adari nisful ilm, ban sani ba shi ma rabin ilimi ne, rabin ilimi ne. Dan haka kada ka yadda masarsar. In ka zama sarsar komai sai ka fito ka yi magana, wa billahi zai kana cikin hatsari. Man kathura kalamu kathura akhta'u. In dai kai wata magana akan komai to sai an samu kurakure da yawa cikin abubuwan da aka faɗa. Haka a nan Allah ne kadai mai ruwan ilimi. In ka sani ka faɗa, kuma in ka sani kar ka yadda ka ɓoye. Ko da kuwa kai kaɗai ka san abun, wani babban malami bai san shi ba, kai ɗin ka faɗa. Ba za ka zo ka ce to idan malam wani bai faɗa ba ni kada faɗa. Dan wani zai ce maka to su malam wani suna nan, kai ne kake da bakin magana. Ah, to tunda malam wani bai faɗa ba shikenan ni kuma na sani sai in shiru. Ai ba zai yiwu ba, musamman ma kalmar gaskiya, ko musamman ma abin da aka zo da a rusa addini, ba za ka yi shiru ba, ba za ka taɓa yin shiru ba. Allah ya ɗaura ma kan shari'a. Mu je ƙara mana, muna da sauran time.
سيقول السفهاء.
Sibghat Allah.
صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Wannan shine bodan izo 2 a cikin suratul Baqara. Da in Allah ya tsawaita dai za mu zo mu yi jarabawa, za mu yi tambaya, mu ɗauko wasu kalmomi mu yi tambaya a ba mu fassarar su. Saboda amfanin wannan tarjama muke ba tafsiri ba. Amfanin tarjama shine duk ayoyin nan mu san fassarar su, mu san abin nan su, fassarar su. To ba zai yi kuma muna zuwa karatu kuma ba ma ƙoƙarin muna muraja'a ba. Dole ka ringa muraja'an. Yanzu muka karanta nan ina jin mun yi kusan shafi 2 kenan. To shafi biyun nan ya kamata a ce Ka koma kayan muraja'an su, ka san ma'anan su. Domin yana daga cikin hikiman Qur'ani shine at-tadabbur, shine ka ringa ƙoƙarin riskan ma'anan ayoyin. Ana karanta ko kana karanta, kana ƙoƙarin riskan ma'anan ayoyin abin da ake karanta ko kake karantawa. Haka da mu zo mu jarabawa, in an faɗi to mun san daman kawai kallo shan fanka ake yi saboda akwai sola. In kuma an ci, to alhamdulillah, za mu ƙara speed, za mu ringa yin kaman rubu'i rubu'i saboda mu samu mu karatun ya ɗan tura. Wani lokaci ma nisfi za mu yi, shafi 5 za mu yi insha Allah ta'ala. Sibghat Allah, Allah ya ce wannan rinin Allah ne, rinin Allah ne. Wa man ahsan min Allah sibgha, waye yafi Allah kyan rini? Wa nahnu lahu abidun, dukkan mu bayi ne a gare shi. Nan an siffanta addinin Allah da rini saboda idan musulmi na ƙwarai ne, yanda in an rina tufa zaka ga kalar rinin ya fito a jikin tufan, to haka in musulmin ƙwarai ne alamun musulunci zai bayyana a jikinsa a tattare da shi. Za ga alamun yana sallah, da ga tufafinsa baya jan ƙasa, gemunsa baya askewa, da ka gan shi mai riƙon alƙawari, mai riƙon amana, da ka gan shi yana ƙoƙari ta wajen kiyaye dokokin Allah, yana bin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama cikin duk abin da ya umarni ko ya hani. Ma ba da ga mutum kawai da ka gan shi ka ga wani ƙaramin Bayahudi ba ta ɓangaren kamanceceniya, kuma ka zo ka ce wannan shi ma abin nan ne, ba zai yiwu ba. Ana bin Allah ne, udkhulu fi silmi kafa, ku shiga addini gabaki ɗaya ke so. Kada ka ba da wani abu ka ce shi za ka yi, ka bar wani abu. To musulunci, addinin musulunci, duk wanda gan shi rinin Allah ne. Shine wanda ake ce masa kaman baptisma kenan ko? Yawa, amma ba irin na arnawa fa, ko mu ce ba irin na Kirista ba. To arna ne ma. Sai ga an toshe hancin mutum an danna shi a ruwa. Eh, a jiƙa shi. Su gangan jiki suke jiƙawa, shi kuma Allah zuciyanka yake jiƙawa. Sai ya zamanto imanin ya shiga ya zauna, sai ka gaban da Allah ba wanda kake gani ya cancanta abota masa, ba wanda ya kai Allah kyakkyawan rini, kuma gare shi mu bayi ne. Wasu an ka suka yi kokuwa ko su kifa wanda yake toshe hancin su. Dole ai wahala wasa ne. Kul, ka ce musu, atuhajjuna na fillahi, yanzu kuna so ku yi musayya ne, ku yi ja'in ja da mu ne akan Allah? Yanzu ku Yahudu ku kuke so ku gaya mana waye Allah? Wa huwa rabbuna, bayan kuma Allah nan shine Ubangijinmu, wa rabbukum, kuma shine Ubangijinku. Wai me yasa za a turo wani annabi ba a cikin su ba? Ha, ai ba zai yiwu ba. Walana a'maluna wa lakum a'malukum, ayyukan mu namu ne, ayyukan ku naku ne. Wa nahnu lahu mukhlisuna, mu bambancin mu da ku shine mu muna tsarkake masa aikin ne, muna yi aikin mashi kadai kawai muke yi saboda ya karɓa. Da zaran ka shigo da wani cikin aikin addini, aikin banza kai. Duk lokacin da ka yi abu don wani ya yabe ka ko don wani ya soka, gwara baka yi aikin ba yafi maka alheri. Ka koma gida ka kwanta. Amma in dai kana so Allah ne ya karɓa, to kada ka daga ido ka kalli wani mahaluki, ka yi ma Allah shi kadai, ko da wancan ransa zai ɓaci. Kai kai ne don me? Ka yarda da Allah subhanahu wataala. Da haka bambancin mu da su kenan, mu muna yin aiki ne mu tsarkake ma Allah aikin don ya karɓa. Allah ya karɓi ayyukan mu. Am taquluna inna Ibrahima, ko dai kuna cewa lalle Annabi Ibrahim wa Isma'ila da Annabi Isma'il wa Ishaqa da Annabi Ishaq wa Yaqub da Annabi Yaqub wal asbata da ma jikokin Annabi Yaqub din, kanu hudan aw nasara, wai su ɗin wai dukan su Yahudawa ne ko kuma Nasara ne? Abinda kuke so ku faɗa kenan? Wallahi ba Yahudawa ba ne, ba Nasara ba ne. Yaushe ma aka fara Yahudanci ne? Yaushe ma aka fara Nasaranci ne? Tun kan Annabi Ibrahim ne? Ba kan Annabi Musa, Annabi Isa ba ne? Haka ne ko ba haka ba? Yahudawa Annabi Musa, Nasara Annabi Isa. Ko daga naka fara. Da haka a rama zaka ce min time. Yasa ga duk ayyana kake sa hin samu sa kai saboda time. Dan haka babu, ba su yi Yahudanci ba. Annabi Ibrahim bai san ma menene, bai ba ma shi ba ma. Kai ɗansa annabi ko ‘ya'yansa ma, Annabi Ishaq, Annabi Ismail, ba su ma san me Yahudanci ba.
Ko? Kai, jikansa annabi wa? Annabi Yaqub bai san me Yahudanci ba. Haka Yahudanci ya fara daga ƙasa ne. Haka waɗannan annabawan duk ba Yahudawa ba ne, ba kuma Nasara ba ne. Qul, ka ce musu, a antum a'lamu amillah, ko ka fi Allah sani? Shin ko ka fi ilimi sama da Allah? Allah ya ce ba Yahudawa ba ne, musulmai ne, ko ku ce Yahudawa ne? Wa man azlamu, wa yafi girman zalunci, mimman katama shahadatan indahu min Allah, sama da mutumin da ya ɓoye wata shaida da tana wajensa, shaidan kuma shaidan daga Allah, an masa wahayi a cikin Attaura da Injila cewa waɗannan annabawan musulunci suka yi, amma ya zo ya ɓoye. Wa yafi girman zalunci kamar shi? Babu. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Allah bai kasance rafkananne ya rafkana wai bai san abin da kuka kasance kuke aikatawa ba. Tilka ummatun, Allah ya sake jaddadawa, waɗancan fa al'ummai ne, qad khalat, da su riga sun tafi sun shuɗe. Laha ma kasabat, abin da suka yi na tare da su, walakum ma kasabtum, kuma abin da kuka yi na tare da ku, wala tusaluna amma kanu ya'maluna. Ko ba za a tambaye ku me suka yi ba, aikinka ne kawai za a tambaye ka, aikina ne kawai za a tambaye su, ma aikinsu ne kaɗai za a tambaye su. Don haka dole mu tsaya akan aƙida ta musulunci ba tare da mun bauɗe ba. Akwai wanda ya rubuto tambaya kuma wallahi na duba na gashe ba ita ɗauko wasu tambayoyi ne wanda mun riga mun ansa su ma, ashe tun ina jin ko Ramadana ne, to ba mu samu muka ban samu na manta gaskiya ban ɗauko tambayar ba. Sai dai abin da kawai zan rufe da shi shine a lallai addinin musulunci addinin hujja ne, ba addini ne wanda zai karɓi son zuciya ko molanka ba. Rana ita yau mun yi karatu, bayan mun tashi ga can Malam Tayyab ina kallon sa, sai ya same ni a waje, sai ke cewa tunda Allah akan matsalan nan ka kawo hujjoji, da Allah kar ka sake cewa komai a kai. Da Allah ma Tayyab mun yi haka wancan satin, me na ce maka? Magana ta ƙare tunda na gana ka hujjoji. Kamar nake samun labari akwai wasu marasa kunya wanda wai da na yi magana akan matsalan da su yi waye da waye. Inda jini aka haife ka, in ka isa ka zo ka taɓa ni, wa billahi allazi da ka yi faɗin da baka taɓa yin irinsa ba a rayuwanka. Tun da aka haife ka da ka yi abin da wani faɗa da baka taɓa yin irinsa ba wallahi. Dan wallahi wannan faɗan ba za ta tsaya ba. Allah, duk rashin kunyanka, in dai wai akan wani abu ne dan zo dan na ce ban yi magana akai ba, kuma kawai dan na masa alƙawari, amma da ba don haka ba, ko da yake ai karatun a cikin littafin muke, abin da na fassara na karanta ne da Larabci, na fassara da Hausa. In karatun ne ko fassara ne ba dai ba, sai ka zo ka gyara. Na riga na faɗa, ban hana ka gyarawa ba. Kuma aini dan adam ne, zan iya yin kuskure. Abin da imani kuma dole a musulunci akwai saɓani, saɓanin fahimta. In dai sahabbai da samu saɓanin fahimta, waye bai samu saɓanin fahimta ba? Alaikum salam. Ina zuwa. Akwai jahilcin da ake kau da kai, akwai, ina zuwa. Akwai jahilcin da ake kau da kai. Yanzu misali wannan jahili wanda ya zo yi magana yake ƙoƙarin ya ba da hakkin Allah da na Annabi, yake ƙoƙarin yi ma Malam Jamilu raddi. Irin wannan jahilcin sun kai shiru, wanda ya ɗauka cewa haka ne. Haka nan wanda da a zo a ce masa wasu da suke karantarwa a nan wai suna so su ruguza wajen ne, wani zai ɗauka. Da yawa akwai, yanzu akwai wani wanda ya ɗauka yana zama a can walwalo wasu lokuta, yake cewa wai wasu masu karantarwa su suke so su ruguza nan gurin kaza kaza, Allah ya tsine musu. Kuma muna cewa duk wanda manufarsa ruguza nan gurin ne, Ubangiji Allah ya tsine masa albarka, Allah ya ruguza shi tun daga alifin ɗinsa zuwa yawon ɗinsa. In dai mutum manufarsa ya zo ya kawo matsala a wannan gurin ne, muna roƙon Allah duk ayyukan muna tawassuli shi, Allah ta'ala ya tarwatsa shi. Da wanda zai zo akan wani ɗan siyasa ya fifita wanda ma ya ɗaure malaminmu, ya zai sa malaminmu ya hijira, ya ce wai gwara shi da wani wanda ya taimaka ma da'awan nan, shi ne yake son da'awan nan ba mu ba. Da wanda za a zo ko ta'aziyya a kawo wani abu Ya zo shi ya riƙe tafi da shi. Mu ne shi ne mai san da wannan, mu ne ababun nan, mu ne makin da wannan. Wallahi babu mutum bai sai ga mana haka ba. Mu muna mutunta kowa, ba za mu zo mu zagi kowa ba, ba kuma za mu zo mu ce wai wani kana rusa da'awa ba ne. Wallahi ba za mu taɓa faɗa haka ba, saboda mun san manufarka shine kyakkyawan manufa kake da ita. Ba yanda za a yi ka zo ka zauna a nan gurin ko kuma da nufin ruguza nan gurin. In mun faɗi haka mun zalunce ka, mun yi ma ƙarya, mun ma sharri. To haka nan duk wanda ya gaya mana, ko ni ko Malam Suleiman Manzo, wallahi alazim Allah ya saka mu da shi. Kuma in ya isa, in yana jin ya kai, dan girman Allah ya taɓa mu. Wallahi in dai da jini aka aifo ka, wallahi alazim ka zo ka taɓa ni akan wai dan na zo na karanta wani abu. Mun kawo izu 2 a cikin Suratul Baqara. Sati mai zuwa insha Allah ta'ala za mu yi tambayoyi akan waɗannan izu 2, saboda mu tabbatar ana muraja'a ko ba a muraja'a. Idan Allah ya sa an ci tambayoyin nan gabaki ɗaya, za mu yi tawassuli da abubuwan da muka karanta, Allah ya biya mu dukkanin buƙatunmu, kuma Allah ya ƙara mana fahimta. Amma idan ba a haka ba, to sai za mu bari. Gaskiya ya nuna cewa ba muraja'a ake ba, don na ga da yawa akwai wani bawan Allah da ya siyo mana alƙur'ani sun kai 50 daga Kano ya kawo mana nan, amma na ga da yawa na muraba yana abunan tarjaman kaman ba Qur'ani a hannun mutane. Na? Ba wurin a ciki? Kwata-kwata ba wurin? Sai dai ba sa sabi ne fa. An sassace? Ƙur'anin aka sace? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu bawan Allah ya sayo Qur'ani wajen 50 ya kama mana, kuma a zuwa sace. To Allah ya takaita. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.